من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu na Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 50 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun ji sharadi na farko daga cikin shuruɗu la ilaha illallah, sharaɗin la ilaha illallah, shine wannan al'ilmu din. Mun ji abin da ake nufi da ilimi akan ita kalma ta la ilaha illallah. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu a yau da za mu shiga a wannan ɓangare daga cikin sharaɗin la ilaha illallah shine al-mabahasu Thani, sharqul yaqin. Mabahas na biyu shine sharaɗin yaqini. Sharqul yaqin, sharaɗin yaqini, kamar yadda kala Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, Allah ya yarda da shi, yake cewa al-yaqinu al-imanu kullu. Yaqini shine imani baki ɗayansa. Haka Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya faɗa. Yaqulu al-Hafiz bin al-Hajar, al-Hafiz bin Hajar yake cewa wa murad ibn Mas'ud, abin da Ibn Mas'ud yake nufi cewa magana da ya faɗa da ya ce al-imanu al-yaqinu kai al-yaqinu al-imanu kulluhu, ya ce abin da yake nufi shine annal yaqina huwa aslul iman. Haƙiƙa yaqini shine asalin imani. Aka ce yaqini sakankan cewa. Fa idza ayqana al-qalbu in ba'athatil jawarihu kulluha ma'ana liliqa'illahi bil a'mal salihah. Wannan yaqini shine asalin imani. Yace idan zuciya ta samu yaqini, wannan yaqini ya tabbata a cikin zuciya, in ba a satil jawarihu kulluha, sai ya ce dukkanin gabbai baki ɗayansu za su yi gaggawa, su motsa su yi gaggawa bilqa'illahi, ta hanyar haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala, bil a'malis salihah, da ayyuka na ƙwarai. Wannan shine abin da Sayyidina Ibn Mas'ud yake nufi a wannan ɓangare. Hatta qala Sufyan ath-Thawri, har sai da Sufyan ath-Thawri ya ce law anna al-yaqina waqa'a fil qalbi kama yanbaghi la darashtiyaqan ila al-jannati wa haraban minan nar. Da Sufyan ath-Thawri, Allah ya masa rahama, yake cewa da a ce yaqini zai afku a cikin zuciya kamar yadda ya kamata, to lallai da an samu ishtiyaqan ila aljanna, la tsara ishtiyaqan ila aljanna, da an samu gaggawa, an samu shigar abin da yake yaqini zuwa ga aljanna. Idan har an samu wannan yaqini kamar yadda Sufyan Sauri yake faɗa a cikin zuciya, za a samu shauki da za a samu a cikin wannan zuciyar, ana shauƙin zuwa samun aljanna, wa haraban minan nar, da kuma gudu daga wuta, mana gujewa duk wani aiki da zai kai mutum zuwa wannan wuta. Wannan shine abin da ya faɗa. Mala yake cewa wal imanu, shi imani, kama huwa ma'rufun inda Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda yake sananne a wajen Ahlus sunna wal jama'a, abin da ake nufi da imani huwa nutqun bil lisani, shine har furtawa da harshe. Zaka furta wannan kalmar shahada din a harshenka, wa i'tiqadun bil jinani, da kuma kudirce ta a cikin zuciyarka, abin da ta kunsa da abin da take nufi, ka yaƙini da wannan ma'ana, ka sakankance a zuciyarka, ka yadda da hakan. Sannan na uku, wa amalul bil jawarihi wal arkan, da kuma aiki da gabbai da abin da yake dukkanin jikinka za ka yi aiki da shi domin tabbatar da wannan imani. Abin da zai tabbatar da imani da yake cikin zukata shine yin ayyuka na ƙwarai wanda suke nagari.
Da za su tabbatar da imanin da yake cikin zuciyar bawa. Wanda shine abin da yake sananne a wajen Ahlus sunna wal jama'a, cewa shi imani shine a furta da harshe, sannan a kudirce yin imanin a zuciya, a sakankance da hakan, a yarda da hakan, sannan kuma a yi aiki da gabbai wajen abin da zai tabbatar da kasancewar imanin akwai shi a cikin zuciya. Sannan ya ce yazidu wa yanqusu. A cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a, imani yana ƙaruwa sannan kuma yana raguwa. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim, kamar yadda Allah ya faɗa. Shine wanda yake saukar da sakina, nutsuwa a cikin zukatan bayinsa mu'minai, liyazdadu imanan ma imani, domin su ƙara imani tare da imaninsu. Kaga aya ta tabbatar da cewa a ƙararracin wani ayar imani yakan ƙaru sannan kuma yakan ragu. Sai ya ce imani yana ƙaruwa sannan kuma yana raguwa. Yazidu bi ta'a, yana ƙaruwa ta hanyar biyayya, yawaita aikin alkhairinka da abin da yake ayyuka na ƙwarai, sai imani yayi ta sama, ya ta hauhawa, sai imanin ka ya ta ƙaruwa. Wa yanqusu bil ma'asiya, sannan kuma shi imani yana raguwa, yana raguwa ta hanyar saɓa wa Allah. Yadda mutum yake yawaita saɓa wa Allah, sai imanin sa ya ta ƙasa, ya ta ƙasa, ya ta ƙasa, har a waye gari, wal yaz billah, idan ba a yi sa'a ba sai a rasa imani, ko kuma a samu raunin imanin sosai, wanda imanin zai ƙaura daga cikin zuciyar mutum. Amma idan akwai imani a cikin zuciya, yakan iya hana mutum aikata wasu abubuwa. A ƙarƙashin imani ake samu akwai tausayi, shi ma na daga cikin imani. Sannan akwai san ƴan uwanka muminai da san abin da ya same, ma'ana abin da ya same su na alkhairi, za ka yi farin ciki, za ka ji daɗi, da kuma ƙoƙarin rashin jin daɗi ko kuma rashin jin daɗi da abin da ya same su wanda yake mara kyau, da kuma ƙoƙarin kawar da duk abin da zai cutar da su. Wannan alama ce ta imani, kamar yadda mun yi bayani a baya. To yakan ƙaru da biyayya Allah, sannan kuma yana raguwa da saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Misali na ɗaya shine, ko kuma misali a ƙarƙashin wannan shine a cikin aya Alƙur'ani ɓangaren azumi da Allah yake faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, hakika an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta shi ga mutanen da suka gabace ku, la'allakum tattaquna, ku fa samu takawa dalilin yin azumi. Kaga ashe aikin alkhairi na azumi yana ƙara tsoron Allah. Shi yasa aka ce yana ƙaruwa ne da ayyukan ƙwarai, ayyuka na gari wanda biyayya ne ga Allah, sai ƙara wannan imani a cikin zuciya. Kaga daga cikin aikin alkhairi akwai azumi, ko dai na farilla ko na nafila, yakan ƙara mutum imani a cikin zuciyarsa. Yasa aka ce la'allakum tattaquna a nan. Wa yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Imam Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa a cikin Madarijis Salikin kenan, ya ce al-yaqinu min al-imani bi manzilati ruhi min al-jasad. Yace yaqinin nan daga cikin imanin mutum, ma'ana yaqini a cikin imani, to a matsayin rai yake daga jikin mutum, kamar ruhi ne da yake jikin mutum, ran mutum, ana cire wannan ruhin ba mutum gaba ɗaya. To haka Ibn al-Qayyim yake cewa yaqinin da yake a cikin imani kamar matsayin rai ne daga jikin mutum. Wa iza tazawwaja sabra, ko kuma wa iza tazawwaja sabru bil yaqini walada bainahuma husulul imamati fid din. Yace idan haƙuri ya auru, ma'ana ya cakuɗu da abin da yake na yaƙini, to sai ya haifar a tsakaninsu samuwar jagoranci a cikin addini. Kamar yadda Allah qala Allah ta'ala, Allah hukuncin sarki yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka sanya daga cikinsu aka samu a'immatan, jagorori, wasu mutane, yahduna bi amrina, suna shiryuwa da umarninmu, lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri, sannan wa kanu bi ayatina yuqinun, Sun kasance game da ayoyin suna yin yaƙini, suna sakankancewa. To kaga a nan maganar da a Sheikh al-Imam Ibn al-Qayyim yake a nan shine lokacin da aka samu yaƙini, idan wannan yaƙinin ya auri, ma'ana haƙuri ya auri abin da yake yaƙini, suka samu cakuduwa, suka samu haƙuri, kasancewa da juna, to sai a haifar a tsakaninsu samuwar wannan jagoranci a cikin addini. Sannan falyaqinu ruhu a'malil qulubi allati hiya arwahu a'malil jawarih wa huwa haqiqatu siddiqiyya. Yake cewa yaqini shine ruhin ayyukan zuciya, aka ce ruhi rai kenan, wanda da wannan ayyuka allati hiya arwahu a'malil jawarih, wanda kuma su ne ruhi na ayyuka na gabbai. Kuma wannan shine haqiqatu siddiqiyya, haƙiƙanin gaskiya da Allah ya ce a cikin mutane ɓangare-ɓangare ne, akwai wanda suke masu imani da kuma wanda suke za a ce na farko minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Za a samu annabawa matakin farko kenan, was siddiqina da siddiqai, wa shuhada'i da shahidai, wa salihin da salihan bayi. To kaga sai aka ce wannan shi yake nuna haƙiƙanin wannan a gaskiya ɗin. Wa mata wasala al-yaqinu ila al-qalbi imtala'a nuran wa ishraqan wa intafa anhu kullu raibin wa shakkin wa sakhadin wa hammin wa gammin, famtala'a mahabbatan lillahi wa khawfan wa ridan bihi wa shukran lahu wa tawakkulan alayhi wa inabatan ilayhi, intaha mukhlisan. Yake cewa lokacin da yaƙini ya isa zuwa ga zuciya, wannan yaƙini da ake magana idan ya isa zuwa ga zuciyar bawa, imtala'a nuran wa ishraq, sai ya cika wannan zuciyar da haske da kuma abin da yake haskakawa, zai haskaka wannan zuciya ɗin. Sannan wanta fa anhu kullu raibin wa shakkin, yaƙinin kuma zai kore daga cikin wannan zuciya dukkan wani kokonto da shakka, wa sakaɗin wa hammin wa gammin, sannan kuma zai kore duk abin da yake wani fushi da kunci da baƙin ciki da yake cikin wannan zuciya. Domin lokacin da aka sami yaƙini, bawa baya kasancewa yana baƙin ciki akan wani abu da ya same shi, ko da kaddara ce. Dama kai kana da imani, akwai yaƙinin a cikin zuciyarka, an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Abin da ya same ka na daɗi mai kyau, ka ɗauka daga Allah ne, sai ka gode masa, sai ya ƙara ma, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In Allah ya ma baiwa, ya maka, ya baka abu mai kyau, abin da yake na farin ciki, gode masa, kai ka ƙara biyayya a gare shi, ba wai ka butulce dalilin abin da Allah ya baka na ni'ima, ka saba masa, kai butulci, ka yi saban Allah dalilin wannan, kaga ba ku gode wa ni'ima Allah ba. Idan kuma Allah ya jarabce ka da abin da yake akasin alkhairi, abin da ya bata maka ko abu mara kyau, shi ma wannan kai imani da cewa Allah ne ya kaddara ma, kuma ka gode wa Allah, alhamdulillah ala kulli hali, godiya ta tabbata ga Allah a kowanne hali. Sai ka yi godiya ga Allah, ka ɗauka cewa wannan abin ba alkhairi ba ne a gare ka, sai Allah ya canja maka. Wannan shine fa abin da malam yake magana a nan, cewa lokacin da aka samu wannan yaƙini, to zai kore dukkan wani fushi da damuwa da kunci. Famtala a mahabbatan lillah, a lokacin zuciya za ta cika da soyayya Allah, wa khawfan da tsoro na Allah, waridan bihi da kuma yarda da shi Allah subhanahu wataala, wa shukran lahu da godiya a gare shi, wa tawakkulan alai da kuma dogaro a gare shi Allah subhanahu wataala, wa inabatan ilai da kuma komawa zuwa gare shi a cikin dukkan al'amura, Bawa zai koma zuwa ga ubangijinsa Allah subhanahu wataala. Intaha, zancensa ya kare, mukhlisan, a takaici magana da ake ta Ibn al-Qayyim ke. Wal yaqinu ka shartin min shuruti la ilaha illa Allah. Malam ya ci gaba da cewa yaqini kamar sharadi ne daga cikin sharaɗan la ilaha illallah. Yace huwa al-yaqinu al-munafi lish-shakk, shine yaqinin da yake kore shakka. In aka ce yaqini, sakankancewa a zuciyarka, ka sakankance da abu, ka yadda da wannan abun, kai yaqini wanda yake kore shakka, babu shakka kwata-kwata a ciki. Bi an yakuna qailuha mustayqinan bi madluli hadhihi al-kalima yaqinan jaziman, ta yanda wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah zai yaƙini da ita, ya yaƙini da abin da take nunawa ita wannan kalma ɗin, yaƙini wanda yake tabbatacce, wanda ya shiga cikin wannan zuciyar tasa. Fa innal imana la yughni fihi illa ilmul yaqin la ilmu dhann, fa kaifa idza dakalahu ash-shakk. Mala yake cewa shi imani baya taɓa wadatuwa a cikin wannan imanin sai wannan ilimin yaƙini shi zai wadatar da imaninka. Imanin kansa idan ba a samu wannan yaƙinin ba, to baya wadatarwa, ba ilimin zato ba. Ta yaya kuma malam ya ce ta yaya idan ya kasance shakka ta shiga cikin wannan, to kaga babu yaƙini kenan. Abinda kake taraddudi, kake shakka sa, babu yaƙini, babu tabbas kenan. Amma ana samun yaƙini ya kore wannan shakka din. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah ya ce hakika su muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, sannan kuma ba su yi kokwanto ba, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu a cikin tafarkin Allah. Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya a cikin wannan imanin nasu. Aka ce fashtarata fi sidiki imanihim billahi wa rasulihi kaunuhum lam yartabu, ay lam yashukku. Aka ce sai sharɗanta a cikin wannan imanin nasu da Allah da manzansa kasancewarsa ba su yi kokwanto ba, ai ba su yi shakka. Fa ammal murtabu fa huwa min al munafiqina allazina qala Allah fihi. Amma wanda yake kokwanto yana daga cikin munafikai wanda Allah madaukin sarki ya faɗa a kansu yake cewa inna ma yasta'zinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum wa hum fi raibihim yataraddadun. Aka ce kada ya ma'aikin Allah, wanda suke neman izini a gare ka su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba da ranar lahira, sannan wartabat qulubuhum, zukatansu sun yi kokwanto, fa hum fi raibihim yataraddadun, kuma su a cikin wannan kokwanton nasu suke kai komo, kullum cikinsa suke saboda munafunci. Fi qulubihim maradun fa zadahumullahu maradan. A cikin zukatan nasu akwai rashin lafiya, sai aka ƙara rashin lafiya tare da wannan rashin lafiyar tasu na shakka. Almarad a nan maradu shakk kenan, rashin lafiya ta shakka. To sai malai yake cewa shi mai kokwanto zai tsinci kansa ne daga cikin munafikai wanda Allah ya faɗa kamar yadda muka ce. Intaha. To wannan shine ƙarshen dai gaba ɗayan ƙarshen maganar Ibn al-Qayyim a cikin Ma'arijul Qabul, ko kuma wannan magana kai ta biyu ta zo ne daga cikin littafin Ma'arijul Qabul baya da waccan magana da muka ji. Wala shakka anna hadha al-yaqina law waqa'a fil qalbi la zaqa sahibuhu halawatal iman. Yake cewa babu shakka da a ce wannan yaƙini da zai afku a cikin zuciya, to lallai da mu abocinsa ya ɗanɗani zaƙin wannan imanin. In dai an sami yaƙini ya shiga cikin zuciya, to lallai mu abocinsa zai ɗanɗani zaƙin wannan imani.
Wa mata tazawwaqa al-mu'minu halawata hadha al-iman in akasa ala jawarihi wa aqwalihi wa a'malihi. Yace kuma duk lokacin da mumini ya ɗanɗani wannan zaƙin imanin, to sai ya zamto ya shiga kuma cikin dukkanin jawarihi, gabansa, wa aqwalihi, da ayyukansa, shi wannan alama ta imani. Magana da yake cewa a nan shine shi mumini a lokacin da ya ɗanɗani wannan zaƙin imanin ya tabbata aka sami yaƙinin, to sai ka ga wannan imanin kuma ya shiga cikin dukkanin gabansa da abubuwan da zai faɗa, abin da gabansa za su aikata, za su aikata abin da yake na imani ne, ba sata, ba abin da yake zai amfani da gabarsa ya je ya sha giya ko ya wani abu wanda musulunci ya hana. Sannan kuma zai zamto abin da zai faɗa alkhairi zai faɗa insha Allah, ko falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi tunda an ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kaga nan ma alama ce ta imani kenan. Wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, hakikanin imani, tabbataccen imani, imani na yaƙini, to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. To shi yasa a nan malai yake cewa a lokacin da mumini ya ɗanɗani wannan zaƙin imanin, to sai imani ya shiga kuma cikin dukkanin gabansa da zantukansa wa amalihi da ayyukansa. Fata hawwala hadha al-imanu ila waqin. Saboda haka sai wannan imani ya juya ya koma ya shiga cikin abin da yake afkuwa na rayuwarsa gaba ɗaya. Fala yumkinu bi halin an yastaqirra al-imanu fi qalbin thumma yanqadu li ghayri Allah. Yace ba zai taɓa yiwa da wani hali ba a ce wai imani ya tabbata a cikin zuciya kuma wai ya sallama zuwa ga wani Allah mai wannan imani, to wannan ba zai taɓa yiwa ba. Matuƙar imani ya tabbata a cikin zuciya, ba za a samu mutum ya karkace daga bauta Allah ba, sannan kuma ya sallama wa wani Allah wajen bauta masa. Au yuhibbu ghayra Allah, ko kuma a ce ya so wani Allah. Au yas'alu au yasta'inu au yastaghisu bi ghayri Allah, ko kuma a ce ya roƙa ko ya nemi taimako ko ya nemi agaji da wani Allah. In dai imanin ya tabbata a zuciya, zai kore waɗannan abubuwa. Ba zai so wani Allah ba, ba zai tambayi wani Allah ba, ba zai nemi taimakon wani Allah ba, ba zai nemi agajin wani Allah ba. Au yaqbalu hukman ghayru hukmillahi wa rasuli, ko kuma ya karɓi wani hukunci wanda yake ba hukuncin Allah da manzansa, duk zai kore wannan. Au yuwali man adallaha wa rasulahu, ko kuma ya kaunaci wanda ya saba Allah da manzansa. Au yu'adi man wala Allah wa rasulahu, ko kuma ya adawa ya ƙi wanda ya so Allah da manzansa. Kaga duk za a kore waɗannan abubuwa idan aka samu wannan yaƙinin da imanin tabbatacce a cikin zuciya. Na falaysa al-imanu kalimatun tuqalu bil lisani faqat. Mala yake cewa saboda haka shi imani ba kalma ce da ake faɗanta da harshe kawai ba, walakin al-imanu haqiqatan zata takalif, ma'ana zata takalif. Yace sai dai shi imani haƙiƙa ne, ma'abocin wasu abubuwa da aka kallafa mutum. Akan ce mukallaf, wanda aka ɗora masa wasu abubuwa, aka wajabta masa wasu abubuwa saboda shekarunsa sun kai da kuma da'awar musulunci ta kai gare shi, ya samu saƙon Allah ya je masa, saƙon manzo Allah ya je masa, sannan kuma yana da hankali, saƙon kuma ya je masa. To saboda haka sai ya zama to mukallaf kenan, an ɗora masa wasu abubuwa kamar azumi na Ramadan. Za a ce daga ranar farko ta Ramadan zuwa kwana 29 ko 30 duk wani baligi ya yi azumi, an ɗora masa, wajibi ne. Idan ya sha ma saboda wata darura, rashin lafiya ko makamanci haka, zai rama. Idan da lafiya yana zaune a gari zai yi. Faman shahida minkum shahra falyasum, wanda ya halarci wannan watan, ya kai wannan watan, yana da lafiya, yana zaune a gida, to ya azumci shi.
Watan Ramadan ɗin. To sai yake cewa to shi imani hakikani ne wanda yake tabbatuwa a hakika ta hanyar ma'abocin, ma'ana ta hanyar kallafa wasu abubuwa, wa amanatu zatu a aba. Sannan kuma shi imani ne, ma'ana shi imani amana ce wacce take yana kasancewa dole a tabbatar da wannan ɗin a cikin ayyukan bayi. Wannan shine a akhrajahu al-Khatib fil iqdad, ma'ana iqtida'il ilmi al-amal, a cikin wannan littafi na al-iqtida, ma'ana iqtida'ul ilmi al-amal. Laysa al-imanu bit-tahalli wala bit-tamanni, walakin ma waqara fil qalbi ko fil qulubi wa saddaqatuhu al-a'malu. Wa man qala khairan wa amila khairan qubila minhu, wa man qala khairan wa amila sharran lam yuqbal minhu. Mala yake cewa ba wai imani ba ne bitahalli da yin ado da wannan imani, ka dinga ado da imani, ni musulmi ne, ni kaza ne, wa bitamanni da kuma ma'ana buri, kana kwaɗayi, kana cewa kaza kaza kaza, kamar yadda Yahudawa ba abin da ba su faɗa ba. Laysa bi amani wala amani ahlil kitab. Ko Allah ya faɗa, laysa bi amani wala amani ahlil kitab, man ya'mal su'an yujza bi. Wanda ya aikata mummuna za a sakanka masa da shi, ba wai tamanni amani da kuke burace burace ba. Wa qalat ma'ana wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay, wa qalat an nasara laysat al yahud ala shay, wa hum yatluna al kitab. Yahuda sun ce nasara ba a bakin komai suke ba, ba su da wani matsayi. Su ma haka nasaran sun ce Yahuda ba su da wani matsayi, Yahuda ma sun faɗa. To haka suka dinga faɗa, wannan sai kaza, wannan sai kaza. Daga ƙarshe ma sun faɗi ma cewa wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna ulahi wa ahibba'u. Yahudu da nasara sun ce mu ne ƴaƴan Allah, nahnu abna ulahi wa ahibba'u, da masoyansa. To kaga wannan shine tamanni da abin da suke na burace burace da kwaɗayi da sauransu. To sai malai ya ce to fa shi imani ba wai yin ado da shi ba ne, sannan kuma ba wai buri ba ne da kwaɗayi da za ka yi ta faɗa abubuwa. Walakin ma wa fi fil qulubi, ya ce sai dai shi imani shine abin da ya tabbata a cikin zukata, wa saddaqatuhu al a'malu, ayyuka kuma suka gaskata shi. Faman qala khairan, duk wanda ya faɗa alkhairi, wa amila khairan, ya aikata alkhairi, qubila minhu, za a karɓa daga gare shi. Kaga ba mujarradin faɗa ɗin da baki kawai ba, a baki akwai alkhairi, akwai faɗa alkhairi, amma wajen aiki kuma babu. To kaga ba za a karɓa daga mutum ba. Ka faɗa kuma ka aikata, to sai a karɓa. Wa man qala khairan wa amila sharran, wanda ya faɗa alkhairi, kullum alkhairi alkhairi yake faɗa, amma kuma ya aikata sharri, lam yuqbal minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabara maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda kuka imani, me yasa kuke faɗar abin da ba ku aikatawa? Kabara maqatan inda Allah, lallai fushi ya girmama a wajen Allah maɗaukin sarki, an taqulu ma la taf'alu, da ku dinga faɗar abin da ba ku aikatawa. To kaga ya tabbatar mana da nan a nan cewa shine shi imani ba a ado da shi ba, ba a dinga kwaɗayi ma'ana burace burace ba. Abin da ya tabbata a cikin zukata, sannan kuma gabbai ayyuka suka gasgata wannan din, ya faɗa alkhairi ya aikata alkhairi sai a karɓa. Idan kuma ya faɗa alkhairi ya aikata sharri, ba za a karɓan masa. Wa fi sahihi Muslim, a cikin sahihi Muslim, min hadisi Ibn Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, a cikin hadisi na Al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu an annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa za ka ta'amal imani man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasula sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ɗanɗani zaƙin imani wanda ya yarda da Allah a matsayin Ubangiji, Da kuma musulunci a matsayin addini, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi a matsayin ɗanɗani wannan zaƙin imani. Imanin ya tabbata, ya samu zaƙinsa, ya samu wannan daɗin imani. Duk wanda ya yarda da Allah shine a matsayin ubangijinsa, musulunci kuma shine a matsayin addininsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine annabinsa. Wannan hadisi ne kamar yadda Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Iman, babu dalili ala anna man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan fa huwa mu'min. Babun da ya zo akan dalili ne cewa wanda ya yarda da Allah da musulunci a matsayin addini, ya yarda da Allah a matsayin Ubangiji, da musulunci a matsayin addini, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi, to wannan imani, wannan mumini ne. Muslim ya fitar da wannan hadisi. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi ya ce, Allah ya masa rahama, qala sahibu tahrir, mabocin tahrir yake cewa rahimahullah, ma'ana raditu bil shay'i fa qana'at bihi, ko fa qana'atu bihi wa iktafaitu bihi. Abinda ake nufi da man radiya billahi rabban da kuma shi yaqinin kansa shine raditu bi shay'i, a ce na yadda da wani abu, wa qana'atu bihi, na yi qana'a, na wadatu da shi wannan abu, wa iktafaitu bihi, kuma ya isan min, na isa na mana na isa da iyashi, walam attali ma'ahu ghayr, sannan kuma ban hada wani tare da shi ba. To shine sai a samu wannan yaqini kenan. Shine walam attali'a ma'ahu ghayr, ban sanya wani wannan abun a tare da shi ba. Fa ma'anar hadith lam yatlib ghayrullahi ta'ala, ko kuma lam yatlib ghayrullahi ta'ala wa lam yas'a fi ghairi tariqil islam. A cikin hadisin abin da ake nufi shine bai nema daga wajen wani Allah ba, sannan kuma bai yi ƙoƙari ya yi tafiya ya yi aiki fi gairi ɗariƙil islam ba, ba cikin hanyar musulunci ba. Walam yasluk illa ma yuwafiqu shari'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma bai bi tafarki wani tafarki ba sai tafarkin da zai dace da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan abu ma'anar hadisin yana nufin cewa baka nema wata yarda daga wajen wani Allah ba, sannan kuma na biyu baka yi aiki ko baka shiga wata hanya wacce take ba ta musulunci ba. Shine wabil Islami dinan, a matsayin musulunci shine addinin naka, baka nemi wani addini wanda yake ba hanyar musulunci ba. Na uku shine baka bi wani tafarki ba sai tafarkin da zai dace da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine wa bi Muhammadu rasula. Sannan sai yake cewa wala shakka fi anna man kanat hadhihi sifatuhu faqad kalasat halawatul iman ila qalbi wa zaqa ta'amuhu wa zaqa ta'amuhu. Malai cewa babu shakka a cikin wannan wanda sifarsa ta kasance ita ce hakan, faqad khalasat halawatul iman, hakika wannan zaƙin imanin ya tsabtata ya tattara ila kalbihi zuwa ga zuciyarsa, an samu wannan ɗin. Wa zaqa ta'amahu, sannan kuma ya ɗanɗani wannan ɗanɗanon nasa na imanin. Sannan sai wa qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad yake cewa ma'anar hadis saha imanu, ma'anar hadisin shine imaninsa ya inganta, wa ma'annat bihi nafsuhu, sannan kuma ransa ya samu nutsuwa da shi, ita wannan zuciyar tasa. Wa kamara batinuhu, Sannan kuma baɗininsa ya koye wannan al'amarin na imanin, akwai shi a cikin baɗininsa, zuciyarsa. Li'anna ridahu bil mazkurati dalilun li thubuti ma'rifati, domin yarda da abubuwan da aka ambata dalili ne cikin tabbatar da sanin nasa, wa nafazi basiratihi, da kuma zartar da wannan basirar tasa a aikace, wa mukhaladati a bashashatihi qalbi, da kuma cakuduwar wannan abin da yake bushasha tasa, farin cikin nasa da ya cakudu da wannan zuciyar tasa, yana aikata wannan abun da yardar abun a zuciyarsa, kuma yana jin daɗin hakan har a zuciyarsa. Li'anna man radiya amran sahula alaihi, domin duk wanda ya yarda da al'amari zai sauƙaƙa a gare shi wajen aikata shi. Fakazal mu'minu idza dakala qalbahu al-iman sahula alaihi ta'atullahi ta'ala. Yace to kamar haka ne shi ma mumini idan imani ya shiga cikin zuciyarsa zai sauƙaƙa a gare shi biyayyar Allah, walazzat lahu, sannan kuma zai ji daɗin wannan ɗin. Ita zuciya za ta ji daɗin wannan biyayyar Allah ɗin saboda imanin ya shiga, yana bauta wa Allah tare da jin daɗin hakan a zuciyarsa. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan shine maganar da ta zo a cikin Sahih Muslim bi sharhin Nawawi kenan, Kitabul Iman, babu zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban. To wannan shine maganar da ta zo a cikin Muslim sharhun Nawawi, wannan magana ta wannan hadisi da aka kawo, zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabba wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Kaga a taƙaice a nan shine dandana wannan imanin a cikin zuciya, imanin ya tabbata sai ya zamto yayi nasu zuwa gaban bawa, sai ya kiyaye wa bawa ganinsa, ya kiyaye wa bawa hannunsa da kafarsa da dukkanin gabansa. Abin da zai kalla insha Allah, saboda wannan imanin da yake zuciya ya tabbata, sai ya zamto alkhairi ne kullum abin da yake so ya kalla, abin da zai taba alkhairi ne, babu abin da yake mara kyau da zai yi da hannunsa, ya amfani da hannunsa wajen cutar da 'yan uwansa. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Aka ce kwarar ma'ana musulmi wanda yake na ƙwarai shine man salima al-muslimuna min lisanihi, shine wanda musulmai suka kukuta daga harshensa, baya cutar da su, baya zagin su, baya giba su, baya annamimanci, baya la'antar su, baya zagin su. Shi mumini baya zagi kullum, baya zagin dan uwansa. Sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, ya kasa da fada da shi aiki ne na kafirai. To kaga ashe al-muslimu man salima al-muslimuna min lisan, musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, baya amfani da harshensa wajen cin mutuncin yan uwansa, wa yadihi, da hannunsa, sun kuɓuta daga hannunsa. Shi mumini musulmi na ƙwarai baya cutar da su da hannunsa, kamar misali zai ya saci kayansu, ko ya dake su, ko ya yanke su, ko ya kashe su, ko makamancin wannan. Kaga shi idan aka samu waɗannan abubuwa ba musulmi ba ne na ƙwarai. Duk wanda zai waɗannan abubuwa, ya amfani da harshensa wajen cutar da ƴan uwansa, ko ya amfani da gabansa ko hannunsa wajen cutar da ƴan uwansa. To kaga yana da kyau mu tsaftace waɗannan abubuwa namu. Duk abin da za ka yi magana ko za ka furta, to ya zamto alkhairi ne. Falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗa alkhairi ko kai shiru, a ko ina ne, ko a cikin mutane, ko a social media, ko a ina ne, abin da za ka faɗa alkhairi ne sai ka faɗe shi, sharri ne kame kamewa ita tafi alkhairi. Kai shiru ɗin, kakka ce komai, ya fi alkhairi. Kakka yi amfani da harshenka wajen mai cutar da 'yan uwanka, ko zagin su, ko cin mutuncin su. In kuma aka ce harshe, ba wai sai ka fito ka faɗa ba da harshe, ka rubuta, ka yi typing, ka watsa, ka tura cikin social media, ka faɗa kamar ka faɗa ne, ko kai voice ko kai video ka ɗora, kamar ka faɗa ne.
Wannan shine abin da ake nufi musulmi na ƙwarai suna kuɓuta su musulmai daga harshensa da kuma hannunsa. Abin da aka rasa yanzu kenan. Waɗannan abubuwa akwai hatsari a cikinsu, harshe da hannu, abin da yake halakar da mutane kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa wa zai lamunce mun wasu abubuwa guda biyu da suke tsakanin cinyarsa da wanda yake tsakanin labbansa guda biyu, ko tsakanin gemunsa guda biyu, gashin baki da gemu. Na farko shine al'aurarsa tana tsakanin da kafafunsa guda biyu. In ya kiyaye al'aurarsa daga sabawa Allah, zina da sauransu. Sannan kuma harshensa shine abin da yake tsakanin gashin bakinsa da gemunsa, ya kiyaye harshensa, to manzo Allah ya ce na lamunce masa aljanna. Ma'ana zai samu aljanna, zai shiga aljanna dalilin kiyaye mai harshensa da kuma al'aurarsa. Kaga nan sai aka kara maka da al'aura bayan hannu a wancan hadisin. Kaga abubuwa guda uku nan yana da kyau mu kiyaye su kuma mu fahimce su. Mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye gaban mu. Shi yasa aka yi ma'ana magana da gaba a can, hannu aka ce, domin hannun shi zai kai ka ga kayi zinar. Su sai aka faɗi hannu a can, a nan kuma sai aka faɗi al'aura ƙarara. Aka ce ka kiyaye bakinka, ka kiyaye hannunka, ka kiyaye al'aura, to sai a zauna lafiya insha Allah. Idan aka kiyaye waɗannan abubuwa, abin da musulunci yake karantarwa, yake koyarwa, sai ga al'umma ta zauna lafiya, an samu alkhairi da zaman lafiya. Muna fata Allah ka shirye da mu, Allah ka datar da mu duk abin da yake alkhairi, Allah ka haɗa mu da shi, abin da yake na sharri Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Marasa lafiya gida da asibiti daga cikin dukkanin musulmai, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu. Sannan duk wanda suka mutu daga cikin al'ummar musulmai, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yafe musu, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Mu ma mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba da talauci da fitintunin zamani na zahiri da batini, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka yaye mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.